لنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك.
May you put words in our mouth even as we go in, in the name of Jesus. Father, Lord, help us, oh God. You know our heart cry, you know our heart desire. Father,
Ma'aikata a kamfanin haƙar ma'adinai na Century Limited da ke ƙauyen Riruwai a jihar Kano sun dakatar da aiki na tsawon kwanaki 6 saboda rashin adalcin da suka ce an yi musu na rashin biyan su haƙoƙinsu. Ma'aikatan da yana zargin kamfanin da ɗaukar samkar bayi tare da bayyana batutuwan da suka haɗa da tsarin albashi na wariya, rashin alawus alawus na haɗuran da suke shiga da rashin isassun kayan jin daɗin rayuwa. Wasu daga cikin ma'aikatan da suka gudanar da zanga-zangar sun bayyana rashin jin daɗin su akan albashin da ake biyan su bayan irin wahalar da suke sha wajen gudanar da aikin.
Muna roƙon gwamnati da ta fito ta yaƙa mana 'yancinmu, don mu faɗan yana nema bi ƙarfinmu. Don yanzu a maganar da suke suna nuna suna ƙoƙarin su kori mutane ne gaba daga aiki. Wannan hakan ba zai yiwu ba, wannan hakan ba adalci ba ne kwata-kwata. Mutane kusa da 900, sama da 900 ma da 26 muna aiki a wannan kamfani, a zuwa ce rana ɗaya an kore mu, ba zai taɓa yiwuwa ba saboda rashin adalci. Muna kira da gwamnati da duk wani mai hannu da shuni da ya fito da ya tsaya a bayanmu don ya kwata mana 'yancinmu.
John Zakaria, ni ina karkashin wannan ma'aikata na kamfani wanda ake ce shi mine operations, ina underground ne, ni electrician ne.
Me matsalolinku?
A matsalolinmu shine gaskiya albashinmu ne ta yi kasa. Mun yi ta korafi cewa a karo mana albashi, a bamu hazard allowances, night allowance da ake bamu 300 ne, ₦300 kacal, wanda zaka zo ka kwana kana aiki. So shine muke
Tsawon kwanan ko kuma awa?
A awan gaba ɗaya, kwanakin gaba ɗaya, kai kwana ɗaya da dare ₦300. So su kuma da 5,000 ake ba su. To mu ba mu roka wai sai ya zama kamar nasu ba, amma muna so a kala dai su kara duba yanayin abubuwa ɗin nan. Kuma mu kamar ni ɓangaren da nake underground ne, wanda sai ka sauka ka yi tafiya about 700 meters down beneath the earth crust, a can ne muke wannan ayyuka ɗin nan.
Sunana Adam Abubakar, ina aiki a ni direba ne a company CMC company. Muna da family, muna da yara. Idan mutum ya yi rashin lafiya a kamfanin nan, haka za a zo ba za a kula da shi ba. Har shekaran jiya wani ya rasu akan 150,000. Wannan abin yana ci mana rai. Ya yi requesting ba a bashi ba a cikin salary advance shi da za a bashi, ba a bashi ba, sun hana. Na biyu kuma, wayannan mutane da gansu, they are all deceiver. Ni number na 24, na fara aiki a kamfanin nan fresh. Mutane da yawa ido na suka zo kamfanin nan. Saboda haka nake jin daɗi yau da muke nuna damuwar mu akan mutanen nan, zaluncin da suke mana. Na fi so duniya ta gani, idan za a ɗauki mataki a bamu hakkinmu, shi muke fata. Ba fitina, ba komai da muka yi, ba abin da muka taba musu. Saboda haka ranmu mun danne. Kwanan mu 6 a nan gurin muna zama a rana, muna yin sallah a cikin rana, kuma mun gode wa Allah tunda muna daga hannu muna roƙo wurin Allah, Allah kuma yana bamu, Allah kuma yana taimaka mana akan wannan lamari. Mu abin da muke buƙata a nan kamfani, su gyara mana albashi, saboda feeding allowance din su 450. To mu kowane 450,000 kuɗin cin abincin su duk sati 2. Mu kuma muna so ko da a karanci su bamu wannan 450,000 mu a salarin mu, mu yan Najeriya citizen. This my village, a nan gari na ne, amma duk da haka muna ta lobbying din su, muna bi, suna mana ƙarya. Ka duba, 10 years ba wasa bane jama'a, 10 years ba wasa bane. Matan mu suna zage mu, me yasa muke aiki a nan kamfanin? Muka ce su yi haƙuri, mu yi haƙuri, me yawa zai gyaru. To kaga har zuwa ta kai mu rana ita yau.
Da yake mai da martani, daraktan ma'aikata John Opi ya yi kirarin cewa yajin aikin ya fara ne ba tare da wata sanarwa ko bukatu ba. Ya bayyana buɗe ƙofa ga kamfanin. To sai dai kuma a cikin wata sanarwa da aka liƙe a wasu muhimman wurare, inda aka umarci ƙanana da manyan ma'aikatan da su koma bakin aiki, tare da gargaɗin cewa duk ma'aikacin da ba a samu ba a bakin aiki ba a lokutan su da aka tsara, to kuwa ya ɗauki kansa a matsayin wanda aka kora. A ƙarshen ma'aikatan sun gudanar da addu'o'i yayin da musulman cikinsu suka gudanar da sallar alƙunutu, mabiya addinin Kiristanci kuma suka gudanar da tasu addu'o'in. Fatima Kabir Labaran ya kasai a Labaran Rahma.